Mana yadda me za mu tarbiyya. Tarbiyya ma da za mu yi a musulunci, manzo Allah sai da ya koya mana ita. Musulunci bai ban mu haka ba, sai da ya koya mana ya za a yi mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, ya za mu tarbiyya tsakaninmu da wanda muke aiki da su. Yau idan Allah ya maka arziki ko ya baka wani aiki, kana da yara wurinka, ya kamata ka zamanto mai tausayi da rahamta musu akan dukkanin abin da yake yi na rayuwa. Kamar yadda hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man la yarhamun nas, wanda bai tausayin mutane, shi ma Allah ba zai ji kansa ba. To wannan dai yana daga cikin irin halaye da addinin musulunci da sira ta manzo sallallahu alaihi wasallam take koyar da mu kuma take shiryar da mu na zamantocewar mu kasance masu gaskiya, masu amana, masu tausasawa ƙananan mu, masu jin kan waɗanda suke masu rauni a cikinmu. Ba abin jin daɗi ba ne, ba abin alfahari ba ne a ce yau kana da arziki, maƙocinka bai da abincin da zai ci. Ba musulunci ba ne. Ba musulunci ba ne a ce yau kai ka ci abinci mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa kaya mai kyau, amma a ce a familinka ko a gidanku ko subhanallah ma a ce iyayenka ma ba su cin abinci mai kyau irin wanda kake ci. Wannan abu ne wanda yake abu mummuna, abu ne mai wari. A ce wanda kake kusa da kai bai amfanuwa da abin da kake amfanuwa da shi. Kamar yadda zuwa cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdal dinar yunfiqu rajul, mafi alkhairin dukiya ko arziki shine arzikin da mutum zai ciyar da 'yan uwansa, zai ciyar da iyalinsa ciki. Saboda mai ciyar da iyalinka da tausasawa iyalinka da jin kan iyalinka yana daga cikin abin da yake sadaka, yana daga cikin abin da yake sadaka. To wannan yana daga cikin irin abubuwan da idan muka zauna a rayuwarmu ta yau da gobe, a rayuwarmu da muke yanzu, idan muka zauna sai in ce daga yau a cikin halaye da ɗabi'u na manzo sallallahu alaihi wasallama da na saurara a yau ranar Talata a masallaci.